وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Ana mantawa, akwai wani ɗalibinmu yakan zo gurina lokacin hutu ya koyi littafin nahawu. To sai aka samu a cikin nan jihar Kano, ba sai na faɗi ƙaramar hukumar ba, aka samu maguzawa sun kai 600 suka musulunta. Wa an Abi Abdurrahman Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man jahaza gaziyan fi sabilillahi faqad gaza, wa man khalafa gaziyan fi ahlihi bi khairin faqad gaza. Muttafaqun alaihi. Wannan babi da yake magana akan at-ta'awun alal birri wa taqwa, taimakon juna, ni in taimake ka, kai ka taimake ni akan nagarta da tsoron Allah. To wancan makon da ya wuce biyu akan ayoyin da ya kawo muka, to yau ne muka fara hadisi na ɗaya a cikin babu. Wani hadisi na Abi Abdurrahman, shine Zaid dan Khalid al-Juhani radiyallahu anhu, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala mai tsira da amincin Allah ya ce, man jahaza gaziyan, wanda ya shirya mayaki, ya bashi tajiri, ya bashi kayan abinci, guziri, abin da zai hau da abin da zai daura da abin da zai wato makami a wajen tafiya, wato fi sabilillah, wajen yada addini. To wanda duk yayi wannan, ko bai je gurin yaƙin ba, faqad gaza, shi ma yayi yaƙin. Ma'anar wannan, wancan yayi, shi kuma ya taimake shi da abin da zai je, an samu ta'awun alal birri wat taqwa. Ma'anar wannan shine wato hanyoyin samun alheri a musulunci faɗi ne da su. Ka an buɗa, wanda ije ya samu, wanda ya taimaka masa ma ya samu. Kuma khalafa gaziya, wanda ya maye gurbin mayaki, wato ya wakilce shi a cikin iyalinsa, bayan shi ya tafi, shi sai ya zauna a gida yana kulawa da iyalin wato mayaki, fi ahlihi, cikin ahalinsa, amma wakiltar bi khairi, wato ta hanyar alheri, ba bita da kullu ba. Da abin da ake buƙata zai je yi musu, in ruwa ake buƙata zai kawo, in ashana ake buƙata zai kawo, itace zai kawo, gari zai kawo, kan abin kaɗi zai kawo, wani motsi da zai gani ake buƙata. To shine khalafa gaziyan fi ahlihi bi khair, ya ce faqar gaza, shi ma yayi yaƙin, da shi da wancan da abu ɗaya za a ba su. Shi ma ana nuna mana faɗin rahamar Ubangiji da kuma faɗi da yauƙi na alherin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayarwa in aka taimaki juna akan alheri. Idan zai tafi ba a samu wanda zai kula da iyalinsa ba, shikenan abu ya kare. Bana mantawa, akwai wani ɗalibinmu yakan zo gurina lokacin hutu ya koyi littafin nahawu. To sai aka samu a cikin nan jihar Kano, ba sai na faɗi ƙaramar hukumar ba, aka samu maguzawa sun kai 600 suka musulunta. Sai ya tafi ya je ya dinga koya musu tsarki, yana koya musu alola, yana koya musu harkar ta shafi sallah. Ya samu kwanaki a can wajen 40 yana zuwa, sai mai ɗakinsa ta miƙo masa bil: wannan kuɗin kananzir, wannan kuɗin omo, wannan kuɗin kaza. Ya ce ni ko ba neman kuɗi na je ba, ba shi da yadda zai cuto daga yau ba zan iya ba. To kaga akwai buƙatar wanda zai ɗauki nauyinsa akan wannan kenan.
Wannan hanyar sai ta mutu saboda bai sami inda za a dinga taimakawa akan wannan ba. Sannan a cikin nan kuma, amma ba arewacin Najeriya ba, kudancin Najeriya, su ana ganin musulunta suka yi, amma nasu tsarin da suka yi sai zama da kusan sun fi namu. Su wani ya ce duk inda za a wajen kira zuwa ga addini, to da abincin da za a ci da ruwan da za a sha yana wuyansa. Wani kuma ya ce duk abin da za a bar wa iyali shi zai ɗauka. Sai wani ya ce ni kuma sai in ta ɓaci, shi ne wanda rai baya so, amma iya rijistar ɗansa ana. To idan aka yi, in ya gama, ran da ya samu aiki, to shi zai dawo makarantar ya ce ni ne wane wanda ya karatu daga lokaci kaza zuwa na kaza zuwa kaza, to na samu aikin yi yanzu, ga abin da zan iya biya duk wata. Sai na warware abin da aka yi min na firamare, sannan na warware na sakandare, sannan na tertiary institution. Haka suke yi. Amma a nan yanzu duk yaranmu sai ana ba da rancen kuɗi na federal government loan, wai sunansa national cake, karɓa za su yi, ai ba za su biya ba. To duk in kana neman daƙiƙanci, in ka sami irin wannan tunanin, to sai ka shafa fatiya ka tashi. Me isa su wa'yancan suke yin haka? Saboda na wannan ɓangaren ci gaba da rayuwa. Yanda ba shi da galihu, wannan gurin ya taimake shi, to nan gaba wani in ya zo mai irinsa, in an raya gurin zai taimake shi. Amma in ya ƙibiya gurin ya mutu, za a sami irinsa nan gaba ba inda za su je. Ya ci gajiyar gurin kuma ya rushe gurin. To wannan nake son mu namu na nan mu zama da tunani mai kyau irin wancan. Ko da abin nan suke yi waɗansu, ko da ba musulmi ba ne, alhikimatu dalatul mumini anna wajadaha akhazaha. Ya kamata mu tashi daga gidadanci da ƙyashi da wato rashin ko in kula da rashin hangen nesa da muke da shi. Wani yana ci da mu baya, ba ma iya samun ci gaba da irin wannan tunanin. Allah ya taimake mu ya raba mu da irin wannan. Wannan hadisi Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Allahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ba'asa ba'asan ila bani Lahayana min Huzailin, wa qala liyanba'is min kulli rajulaini ahaduhuma wal ajru bainahuma. Rawahu Muslim. Ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Run hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi. Hakika manzala su bi abin da aka ba wanda ya tafi.